Misali kenan, ashe kaga musulunci shi ke nuna mana yan'uwantaka na musulunci shine yan'uwantaka. Shi za ko da kana da dan uwa ba musulmi ba ne, suna ne dan uwa na jini, amma yan'uwantakan bai kai wanda yake musulmi ba. Ashe ana abubuwa ne kamata mu yi hatara a kansu. Yasa wajibi ne dan Allah mu yi ƙoƙari a kafa wannan kwamiti. Wannan guri ne mai muhimmanci a kasan nan, wanda duk abin da aka asasa shi ana, insha Allah zai yi tasiri a ko ina a kasan nan gurgurdon hali. Ya zama na roƙon Allah, bayin Allah masu ilimi su ba da gudunmuwa da ilimin su, masu hali su ba da tasu gudunmuwa, ba nan kaɗai ba. Daga nan an soma za a iya fara da abin ya je ko ina. Muna son a fara in Allah ya da ko da wannan watan da za mu kama, ma'ana watan goben nan a fara, ko da sau ɗaya ne a sati, a je a bincika nawa ake biya. In ran Asabar ya dace ko ran Lahadi ne, alhamdulillah, ko da minti 20 ne ya isa, insha Allah. Allah dama ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa sabbit aqdamakum. Ya ka harfu shart, Allah ya gabatar da harfu shart, ya ce ya ku masu imani, in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, wallahi Allah zai taimake ku. Dan Allah muke so taimako muke buƙata. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum, har abada. In Allah ya taimake ku ko kuma Allah na taimakon ku, ba wanda ya sai rinja ku, ji Allah. Kuma Allah bai taimakon fasiki, Allah bai taimakon azalimi. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah na taimakon masu imani ne. Allah na tunkuɗe sharri ne ga barin masu imani. Ba da haka ba da annabi bai rayu ba har addini ya yadu ba. Domin shi kadai ne, bai da ƙarfi, bai da kuɗi, ma'ana abin da bai da ƙarfi, bai da makamai, bai da mataimaka, bai da kuɗi. Kuma komai a duniya da kuɗi ake yi, da ƙarfi ake yi, da yawa ake yi. Amma dai ya zo da gaskiya, kuma Allah na son gaskiyar ta tabbata. Shi kadai ba da a wahidan hatta sara ummatan, shi kadai ya soma, ga duniya duk ta zama al'umma annabi alaihi salatu wasalam ko ina da su. Don me? Don gaskiya da yi don Allah da tsayawa akan digadigai. Ashe kun ga wajibi ne in mutum ya imani to aiki biyo baya. Yasa a cikin Alkur'ani babu inda zaka ji an ce ya allazina amanu a tsaya a nan. La, in an ce ya allazina amanu sai an kawo aiki, wa amilu salihati, ya allazina amanu taqu rabbakum, su ne ya allazina amanu sauransu. Yasa in kai imani to mu aiki. Yasa wajibi ne a fara ayyuka akan addinin Islama. In muka ɗauki wannan matakai, mataki na ɗaya shine a fara yada addini a gidan talabishin. In an taba musulunci ko musulmi, mu ma mu fito mu ba da kuɗi a gidan jarida ko gidan jaridu a buga. Yanda kafirai suke fitowa su yi magana, mu ma mu fito mu yi magana. Wanda magana su ma ta banza ce, don magana su ba gaskiya ba ne. Mu magana mu inda da gaske mun fahimci addini, yadda za ta yi tasiri ba zuciyar kafiri ba, zai amfani a zuciyar kafirin da ke can waje, ba mana nan gida ba. Amma kaga mu musulmi, ko da kafiri ya magana ba abin da dame mu, domin san ƙarya ne. Sai wanda bai da imani shi ke ganin kafiri na masa barazana zai iya wani abu. Ni na san kafiri bai iya yin komai, ƙarya yake yi, ya samu daurin gindi ne kawai, a ya ga dai ba abin da za a ce masa kisa. Amma da an tsananta yanzu gudu zai yi, wallahi ba zai tsaya ba, gudu zai yi. To wanda ke abin da yake so duniya kawai. Idan Allah tabaraka ta'ala ce in abin da kuke jin nan ko abin da kuke son ku yi ko abin da za ku bayar kuna jin ciwo, su ma suna jin ciwo. In kuna ganin ku ba da kuɗin nan kullum ba za ku iya ba, ai da yawa, su ma suna bayar suna jin ciwo, ma suna cijewa ne. Idan Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In kuna jin ciwon radadi a wurin yaki kenan, in kuna jin ciwon fidda kuɗi a kullum, a su ma suna fitarwa suna ji ai, amma suna daurewa su ba da don su taimaki kafircin su. A ƙarshe Allah ce wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ka gani, alhalin kai mai ba da kuɗin don Allah, kai ka san abin da ke buƙata a wurin Allah, kana ƙaunar rahaman Allah a wurin Allah, shi bai ƙaunar komai a wurin Allah. Wanda bai ƙaunar komai sai azaba, yana ƙoƙarin ya kai kansa wuta da kuɗin sa. Kai kuma fa da kuɗin sa dole wai sai wuta, yayi aikin da zai je wuta ya yarda. Kai da zaka yi aiki ka je aljanna kuma me ya rage? A sha kamata mu yi ƙoƙari. Da wajibi ne a bi wa'annan matakai gurgudun hali. Wannan nasiha namu na yau dama takaitacciya ce. Muna buƙatar mu ga an fara aiki, magana, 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 an ta yi, an ta yi. In mun ci gaba da haka to gaskiya sai mu wayi gari ba mu da matsayi kenan. Ya kamata a ga alamu, a ga asar, shine a ga aiki. Allah ce qul i'malu wa qul i'malu, ku yi aiki, ka ce su yi aiki. In kun yi aiki fa sayarallahu amalakum. In kun yi aikin da gaske Allah zai ga aikin. Ina fata fahimta, mana in kun yi aikin Allah shaida kuna aiki, aka tabbata kuna yi, za ku ga taimakon Allah. Mana kenan i'malu, ku yi aiki. In kun yi aiki Allah zai ga aikin, wa rasuluhu, annabi sallallahu alaihi wasallam zai shaida. Dan tashin kiyama zai shaida, al'umma na ko bayana ne ga wayannan kaza da kaza, duk Allah na bashi labari. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce kullum Alhamis da Litini ana kawo ayyukan bayin Allah lokacin da suka yi ayyuka na alkhairi a yafe musu. Wannan ayyuka in za a yi bayani Allah na sanar da annabi alaihi salatu wassalam. In ka je Madina yanzu kai sallama ka ga da annabi, Allah zai maida masa ransa ya ansa maka sallama. Ko gobe ka je gobe haka ne har tashin kiyama. Kowa zai masa sallama an Allah zai ga masa wani dan wani ya zo ya gaishe ka. Yana nan a cikin record. In ka je sau 10 yana nan a rubuce, shekara kaza wani ya zo, wancan shekara ya sake dawowa, kullum ran tashin kiyama yana nan. In ka je sau ɗaya ne, Shikenan, ran tashin kiyama kuma zai ganka, wani ya zo gaishe na lokaci kaza, wani shine kaza ɗin nan da ya zo so 10. Duk annabi Allah zai nuna masa ran tashin kiyama saboda darajar da Allah masa. Sai Allah ce ku yi aiki, in kun yi aikin Allah zai ga aikin ku, annabi ma zai ga aikin naku, zai shaidi aikin ku. Wal mu'minun, wannan fili kenan, mu musulmi kenan. Duk mai aiki dai mumini ya san mai aiki. A cikin ma'aikatan nan namu, ai mu'mini suna ganin su waye masu aiki. Muna da sojoji, mun san masu aiki, masu son addini, masu taimakon addini. Mun kuma san wanda ba su damu da addini ba. Muna da masu kuɗi, mun san masu son addini, masu aikin addini. Ba mu sani ba? Mun sani. Mun kuma san wanda ba su damu da addini ba. Yasa Allah ce wal mu'minun, in dai kuna aikin Allah za a gani. Gani wannan aikin kurun ya ishe ku. Ganin aiki da kuke yi, bayin Allah mu'mini su shaida, wallahi ya ishe ku. Yasa manzo alaihi salatu wasallam ya ce in mutum ya mutu kada ku faɗi abin sa mummuna, domin da abin da ke faɗa malaku suna cewa amin. In ya mutu ku bar shi da kayansa, amma na alkhairi a ci gaba da faɗa. Duk abin da mutum ya aikata na alkhairi a ci gaba da faɗa. Don me? Domin za a kawo shi nan tashin kiyama. Amma wanda ya aiki ba irin Allah ba, shikenan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin kenan, faj'alnahu haba'an mansura. Allah ce za mu zo da aiki da suke a lahira. Mutum ya yi sallah, ya yi kaza, ya yi kaza, amma ba don Allah ba. Duk ayyukan da aka ce na musulunci ba ruwansa, taimakon shaidanu, taimakon kafirai, bai damu da addini ba, sakaci da sauransu. Sallansa da komai ba zai amfane shi ba. La salata liman la imana lahu. Ashe kaga ya nuna mana ko mai sallan da Allah bai son sallansa. Annabi ya ce babu sallah ga wanda bai da imani. Wanda bai da imani shi ne fifita kafirci akan musulunci, kuma yana sallan mara imanin kenan. Shi yana sallar amma ya fi son kafirci da musulunci. Ba wai ko a ka je ka bauta turu ba, ma'ana gunki, la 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 la. Duk mutumin da baka son shari'ar musulunci, baka son dabi'u na musulunci, kana ganin dabi'u na musulunci gidadanci ne, ƙauyanci ne, to wallahi baka da imani. Domin mai hankali ya kamata ka san abin da Allah ya tsara shine daidai, domin Allah fi kowa sanin daidai. To ya aza ce ga abin da Allah ce, kai ka dawo kana tunanin irin naka na rashin hankali, ganin cewa kaza ɗin nan ai ina ga bai dace ba, ai wancan lokaci kamata ai kaza, amma zamanin ga namu ai ya kamata a ce kaza ne. Kaga wannan hauka shiga. Mutum ya tsaya yana cikin tunanin magana a cikin aikin Allah, zamanin ga namu, waye zamani? Annabi na ce la tasubbu dahr, inna Allah huwa dahr. Annabi na ce kada ku zagi zamani, Allah shine zamani. Kada ku zagi mutanen zamani, zamani na nan da yake. Ana cewa zamanin ga namu, a Allah shine. Annabi ce kada zagi zamani. Ya sa mutum ya hatara ka ai zamanin ga wallahi ba kyau, zamanin ga mugun zamani ne, wallahi Allah kake zagi. Ka ce mutanen zamani dai, domin zamanin Annabi Adam shine fa zamanin yanzu. Tun zamanin da aka halicci Annabi Adam, ka tun ba halicci Annabi Adam ba, kullun yini awa 24 ne, ba kara minti 1 ba, ba rage minti 1 ba, ba kara saƙon 1 ba, ba rage saƙon 1 ba. Fadin rana Allah bai kara ta ba, faɗin rana Allah bai rage ta ba, Allah bai kara faɗin wata ba, Allah bai rage ba. Taurari haka suke, bishiyoyi nan komai, gashi nan tekuna komai, yanayi haka yake, komai daidai ne. Ashe zamani ne laifi, mutanen zamani ne da laifi, yasa ba a zagin zamani. To wannan ke nuna mana matsayin mai imani, duk abin da zai bi shi abin da Allah ce. Yasa wajibi ne zamanin mu alqur'anin mu, bai yiwa mu bar alqur'ani mu bar shi tsoho cewa an wuce zamanin yanzu kaza ya kamata a bi. Wannan tsari na irin na Yahudu, tsari na irin na Nasara, in an cusa musulmi wannan sai a dawo ana son duniyanci a bar addini. In ka zo kana maganar addini a ce kana son ka tada hankali. Shi yasa so da dama zaka samu manya manyan musulmi su ne ba sa son a yi magana akan musulunci. Shi suna da lafiya. Don me? An ba su sun mole, wasu na fasikanci, wasu na shan giya, wasu ba sa sallah ma, wasu ba su damu da addini ba, yayi daidai a gare su. Wasu na da mata ma 50, wasu na da mata 40. To kaga ga musulunci ina zai yi wayannan? Ai ta kan sarki za fara. Yanzu an gaba shekarun musulunci, sarki ya aje mata 10, ya aje biyar ma, sai a fara ta kansa. Ina zai son ba yana da imani ba? Misali kenan. Yanzu za a iya ce wai mutum ne musu sarki ne, amma kuma an san ga inda ke zuwa huta, gidan hutun nan da giya, gidan hutun nan da manyan matan banza. Ina zai yiwu a musulunci? Zai yiwu a musulunci akwai gidan kwana, akwai gidan hutu, banda kafirci? Ka taɓa na musulunci wannan ne gidan bacci, can gidan hutu ne, ba hutawa gida. Wai guest house, wai guest. A musulunci akwai guest house? Ai ba guest house sai ɗakin matanka malam. Annabi na da guest house ne? Duk mai hankali akwai ɗakin da wuce ga ɗakin matarka? Ka bar huta ɗakin matarka, je ka huta da wata arniya, ka ce ka je hutu, ka je bala'i ne. To misali wa'annan za su yi da shari'a musulunci? Ga giya, ga karuwai, ga abubuwa, ina zai yiwu? Ga talabishin an buɗe tsireci ana sa kasa kasan banza, za a da musulunci? To ire iren wannan su ne a sha kamata mu duba da kyau. To wannan su ne zamani wai. Sai da an yi magana musulunci shi kawai bai san shi ba, ya ce kai an gaskiya an takura, ina mu za mu iya wannan? Ya za ka ce ina za ku iya yi? Ai wa'ancan su fi mu wasan wahala, amma suka yi. Muna da ni'ima da sauƙi saboda wa'ancan. Yanzu awa 5:30 daga nan ka je Makka. Don Allah mu duba, Makka zuwa Madina kwana 17 annabi yana tafiya. Makka zuwa Madina kilomita 430 da wani abu ne, kwana 17.
Tafiya da tsoro. Don Allah ka duba wannan. Amma daga nan zuwa can kusan kilomita 7,000 ne, daga nan zuwa Jidda. Kusan kilomita 7,000 kadan ne babu. Awa 5 da rabi ka je, kake cewa baka iya bauta wa Allah. Amma an tafi, an fita China, an fita Japan, ina ne, an tafi Makka. Wasu a kas, wasu akan dawaki, wasu a raƙuma, kamar da Allah ke cewa, "Wa azzin fin nas bil hajj ya'tuka rijala wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq." Duk ko ina lungun duniya, ba fa yanzu aka fara da duniya ba, a'a, sai dai an kara gine-gine. Duniya yadda Allah shi da duniyarsa tun farko ba kara ko eka ɗaya ba. Kar ka ce da duniya matsatsiya ce ni ta buɗe, a'a, inda kake zaman ba kowa nan tun zamanin Adam akwai. Ma'ana tun zamanin Adam duniya tana nan. Yasa inda kowa yake nan yake fitowa zo Makka. To ba tana muka samu sauƙi. Gashi ne yanzu muna tsaye nan ga fankoki suna ba mu iska. Ashe mu ya kamata mu butulce wa Allah. Kake cewa zamanin ga namu ai mu ba za mu iya ba. Haba, mu da Allah ni'imta mu. Ni'ima kan ni'ima. Ka ji daɗi kana sallah ga air condition. Wani na sallah bai iya tsayawa saboda rana. Ba ka iya ji kasan ga haka gama Fatiha. An ka duba ma Saudiya mana, ka duba haraban ma a harami mana. Irin duk ba ka iya tsayawa a yi ka daɗe. Amma wancan lokacin ba irin wannan shafin, irin wannan tasin babu. Wannan kan duwatsun ake tsaye ake ibada. Kuma an yi, kake cewa baka iyawa. Ka dubi ruwan Zamzam, a sa ma ice block ya yi sanyi, kana sha baka ma jin dan ɗanɗarin din, kana ji kamar ruwa kawai. To wancan lokacin ina firizan? Wa ma san wani abu mai sanyi? Wa san fanka? In ba mafifici ba kawai, a fifita kawai. To ashe mu muke da sauƙi. Mu ne Allah wa sauƙi akan sauƙi. Yasa mu muka fi kowa cancanta mu bauta wa Allah, mu gode wa Allah. Wani keke wannan bicycle ma bai taɓa ganin sa ba, bai san an yi shi ba a duniya. Har ya gama rayuwa goma ga Allah. Balantana babur, har ayo maganar mota, ko maganar jirgin sama, ko kuma babu. Ai mu Allah sauƙaƙa mana, yasa mu ya kamata mu bauta wa Allah. A gidanka ka yi ilimi ka san addini. A san ka mutu jahili ba abin da zaka ga wa Allah lahira. Rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi hujjatun ba'da rusul. Li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da rusul. An aiko manzanni don a yanke hujja. Ba yadda za a yi ka je lahira ka ce ai ni ban ji wa'azi ba. Balantana mu zamanin ga namu. Ga malama ana ta wa'azi, kasatin wa'azi ya isa ka zama malami, ko baka je makaranta ban kana son ka san addini. Galibi na cewa kun aliman aw muta'alliman aw musmi'an. Wannan hadisi ce wala takun rabi'uhum fatahlak. Wannan hadisi ce aw muhibban wala takun khamisan fatahlak. Ka zama malami in zaka iya, in baka iyawa ka zama mai almajiri mai koyo kullum, in ba za ka iya ba ka zama mai ji. Bai dai kaset ba. Sannan annabi ke magana na zuwa alko rediyo, akwai kaset. Ku ji hikima irin ta annabi, yana magana ne abin da tun abin da zai afku can gaba, sai ka Allah ba shi fasaha. Ka gani? Wanda ya je zauna ana wa'azi, ai zai ji ya tambaya a ga masa, amma musmi'an wannan ya fi fasararsa ya fi dacewa ma da kaset. Ka je aka aika so maka sakasai tun daga wankan janaba har salamu alaikum, za ka iya addini a gidanka. Yanda ake aure, zaman aure, komai a kaset wallahi za ka jiya, kuma in ka iya, ka iya kenan, in kai kai daidai. Ko baka je ka zauna aji ba, in dai ka koya ka iya, dama ai mai Izziya yayi magana. Yace mutum ne ya zo ya sallah, bayan ya gama sallah, ga ya alwalan tas, in ka ga alwala irin na kowa, ya alwala da kyau, ya tashi ya tsaye da sallah, sallah mai kyau, har zuwa salamu alaikum. Ina gama kace aka gafarta malam, sallar da kai ta yanzu farillanta guda nawa ne, sunnoninta guda nawa ne, mustahabai nawa ne, me ke bata ta ba? Yace bai sani ba. Fa salatuhu batilatu, bai da sallah, illa idza akhadha wasfaha min ulama. Aka ce amma in ya koyo daga malami, ko misali ya je na asga malam, ana so a koya min yanda ake alwala da baki, aka koya masa ya haddace. Aka gafarta malam, a koya min yanda ake sallah, aka koya masa da baki ya haddace. In haka din ya koya, ya yi daidai kamar ya karanta a boko ko kuma littafi. Ka gani, ashe mu ne da sauƙi. To ma ga bugu da ƙari, ba ma ji ba kadai, ga kaset na bidiyo. Kana ji kana gani gaba ɗaya, amaliyan, har hatta a yadda ake wankan gawa, malama sun yi kasetin. In ka ce baka iya ba ka koya, don ba wani abu ne mai wuya baka ce baka iya ba. In ka iya wankan janaba, ka iya wankan gawa, ba wani abu ne. Wasu tsoro suke ji suke karyawa ba su iya ba. Wankan gawa daidai ke da wankan janaba. To gawa ma ba ta fi sauƙi ba, mai rai, to yi mai rai wanka bai fi wuya ba. Yana iya gujewa ce bai yarda ba, ko ta gawa fa tana motsi. To akwai hankali ka ce yana jin tsoron gawa, kai ma gobe kai ma gawa ce. To in ka gudu wancan, kai ma a ma wanka kai ma. Kama tadinu tudan, fa kama ta'malu tujza. In kana gudun gawawwaki, in ka mutu sai a rasa mai ma wanka. Shine. Ina fatan fahimta. To hatta inda ake wankan gawa ma malama sun siffata mana a cikin kaset. Kaga yadda ake tas.
Yadda ake likafani, in baka iya ba koya ma, duk ana yi. Komai a sauƙi. Masha Allah, ba mu sauƙi. Ashe ko an ba mu bauta Allah ba, wallahi azabar mu ta fito kowa kenan. Domin hanyoyin bauta wa Allah mai sauƙi ne. Annabi na ce itlubul ilm walau bi Sin. Sin, China kenan. Ka dubi tsakanin Madina da China, don Allah ka dubi tsawon tafiyar. Annabi ce ku nemi ilimi, ko da ilimin zai kai ku sai kun je China, ma'ana duk kasan ku ba malami, makwabtan ku duk babu malami, sai kun je can za ku samu malamin zai kawo muku janaba, alwala, sai kun je can, in ji Annabi alaihi salatu wasalam. Wallahi da ce duk Afirka babu malami ne da ya san addini, ko tafiyar kasa ko a me za mu yi, tunda za mu bauta wa Allah, mun ansa sunan musulmi, dole sai mun je mun yi ilimi. To shi ga alhamdulillah a gidan gaba akwai malami. Ba mu buƙata mu gode wa Allah ba? To lokaci yayi, ya lokaci ne na aiki. Mu yi ƙoƙari mu kafa wasu kwamitoci na wannan ayyuka, wannan mataki na farko in Allah sa mun ga an fara wa'annan, sannan kuma sai mu ci gaba da kawo wasu kuma gwargwadon hali. Don Allah yi ƙoƙari a fara ayyuka, kada maganganu zalla su zama kawai muna ƙara wa kanmu hujja, muna ƙara wa kanmu hujja, to mu ya zama hujja gare mu. Mu kawai mu riƙe shi, mu aiki da shi. Dama Qur'anu hujjatul laka la, Allahumma ij'al Qur'ana hujjatan lana la alaina. Ba ma son Qur'ani ya zama hujja gare mu, akan mu, afwan. In ya zama hujja kan mu, to shikenan, mutum ya lalace kenan. Amma ya zama hujja, in Qur'ani ya zama maka hujja, alhamdulillah, ka tsira. Wannan shine dai takaitaccen nasiha. Haza wa billahi tawfiq. Allah ka ba da shawara, don Allah a yi haƙuri da tambayoyi a yau. Yanzu za a kira sallah, insha Allah mu yi addu'a, a yi sallah. Bayan an gama sallah, dan Allah dan yi haƙuri, ana bukatan bayin Allah wanda suke da masaniya ko hulɗodi da gidajen talabishin su dan kawo mana bayanai abin da yadda abubuwa suke, ko masu hali kuma za a fara kwamiti, a san shawarar da za a ba da, a san meye za a fara ajiyewa, kuma ta yaya za a gudanar da su. Masu ilimi, dan Allah su taimaka mana da gudunmuwa, ko masu hali da yan menene da ma'aikatan, ma na dan jarida ne, gidan rediyo ne, gidan talabijin din ne, gwargwadon hali, dan Allah taimaka. Bayan sallah, da za ka da bata lokaci, za a kira sallah yanzu, a yi addu'a, a yi sallah. Ya haƙuri.
Program na Musulunci a talabijin, rediyo, ko kuma in ce a electronic media. Idan muka dubi wannan matsala, an ce a tsaya a yi shawara yanzu. Ina ga idan aka yi throwing maganar to the floor, wasu ba su san me ya kamata a yi ba. Abinda za a ba da shawara shine musulmi ya san aikin da ya kamata ya yi. Kowa dama ambassador ne, kowa jakada ne na addinin Musulunci. Waɗanda yake suke matsayin da za su iya yin wani abu sai su zo domin a yi forming wani kwamiti one ɗaya, a je a sami jami'ai na wannan abu. Ina iya tuna a Abuja muna da lokaci, kowane Juma'a musulmi suna da minti 30. Sa'ilin nan kowane Lahadi Kiristoci suna da minti 30. Lokacin Ramadan kullum muna da akalla minti 5 kafin buɗe baki, wanda muna amfani da shi wajen maganar addinin Musulunci. Jihohi na musulmi ana yi, jihohi da Kiristanci ya fi ƙarfi ana yin nasu. Saboda haka ban ga dalili ba. Ayan da malam ya ja ne kawai, wa qul i'malu, ka ce musu ya Muhammad, ku yi aiki. Idan kuka tashi kuka yi aiki kuka fara, Allah sai ya gani, sai ya zo ya ba ku goyon baya da manzo da sauran muminai. In aka yi setting, aka je aka samu jami'ai, aka yi putting wannan case, ba wai gare mu ba, a'a, dukiyar mu ne ake tafiyar da wa'annan wurare da su. Saboda haka we are entitled da a sanar da mu akalla ko da an ce culture din mu ne. Ba musulmi bai da wani al'ada da ya wuce Musulunci. Saboda haka a ba mu dama domin mu yi airing culture ɗinmu. To amma a ƙarshe abin da nake so, idan an ba mu dama mu yi programs na Musulunci a radio, an ba mu dama mu yi a television, shin wa muke so ya saurara? Na ɗaya wanda ya kamata ya gyaru mu, sannan 'ya'yanmu da matanmu. Mun kafa ma 'ya'yanmu ginshiki. Yawanci idan ana programs na Musulunci, yaran za sai su kashe, ko ba haka ba ne? Matan ba su da shi. Amma idan Mnet television ne, idan CNN ne, idan movies ne, idan wancan ne, they will look at it. Yau ya zama ci baya a je gidan da babu. Allah ya sani ina so office ɗinmu akwai da waye da waye. Wannan shi a ci gaba, in ji malam ya ce, in wannan shi a ci gaba, Allah ka maishe mu baya zamanin Sayyidina Abubakar da Umar. To irin wa'annan abubuwa in ka duba za ka ga wani aiki muka yi homework yanda yake su wa'anda ya kamata su saurara za su ji daɗi. Eh, muna sauraron programs na Musulunci, amma idan Indiya ake yi, idan ka tambayi yaro ko ka kira mace ka tsayar da ita, yara da yawa na sani ɗalibanmu lokaci ina karantawa Islamiyya za su iya maka rapping waƙa. Idan ka ce musu waye wannan mahaukacin MC Hammer, ya san shi. In ka ce mishi waye wannan, ya san shi. Wace ce Latifa, ta san, ya san, duk sun san mawaƙan nan, kuma za su iya maka rapping, they put it in writing. Saboda shi aka ba su, domin iyaye muna shirye mu kashe 10,000 a term ga yaro, amma ba ma shirye mu kashe 1,000 a term ga Islamiyya.
Saboda haka in ya je makarantar nursery, zai ga malamar shi tsaf tsaf tsaf, Cecilia, ga ta da miniskirt tana sheki. Wannan in ka ta gani, yes, wannan ita ce, saboda tana da wuri mai kyau, makaranta mai kyau, aji mai kyau. Saboda Allah, makarantu nawa muke da su wanda za a ce akalla kowane malami na Islamiyya nawa ne aka cire mishi two bedroom flat a Lagos saboda shi malami ne na Musulunci, yana karantar da Musulunci? Akwai wannan? To sannan kuma mu ce wai muna so, bayan Allah ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunanku da ƴaƴanku daga wuta. Sannan na biyu, mu kanmu idan ka tambaya, inda za a tambaye mu ƴan ƙwallo yanzu, da a ce yau ana wani competition da Nigeria, to da mun ga matsala a wannan. Ina can a Area 2 ina yin nasiha, sai muka ji ihu a masallaci. Shi malam ya duba, liman ya duba, ya ga an sirare a masallaci, ashe wai Nigeria tana competition. Na ce, "Oh, Allah sa ko a ci Nigeria." Allah ko ya taimaka aka ci ta wannan rana. Na ce magana ya ƙare, shikenan. To irin wannan in ka duba za ka ga in ka jami'a ce yes, ya san Finidi, ya san position ɗin shi, ya san Olise, ya san Okocha, in ka ce Taribo ya sani, in ka ce waye waye, ko da yake wani ya ce mun ni ina na san su. Alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Of course. Saboda haka muna da aiki, amma inda za ka tara mu a ce waye Husri, waye babban limamin Makka, waye babban makarancin Qur'ani a yau, sa'ilin nan ƙira'a nau'i nawa ne Abdulbasit kafin ya koma ga Allah yake yi? In ka tambaye shi Sudais ya yake yi? Sannan ɗayanka guda ɗin, wanne ne daga cikin ‘'ya'yanka yake modeling after Sudais? Wanne ne yake modeling after Khusri? Wanne ne yake modeling after Khuzaifi? Guda nawa za a iya samu? Nawa za a iya samu? Amma ƴaƴanmu in ka ji iya tana turanci kamar kwaɗo ta sani, kamar ƴaƴan Mr. Genges mai haƙorin ABCD. Saboda haka irin waɗannan shine muna so ƴaƴanmu su ji turanci. Me amfanin injiniya da kake so ka fitar, kake sinking kuɗinka, wanda bai san Allah ba? Me amfanin medical doctor da bai san Allah ba? Saboda haka ko an yi programs ɗin, da wuya su saurara, domin na ɗaya, na biyu, iyayensu mata. Saboda haka su they fancy su sa kaya da kyale-kyale, they fancy idan ana suna su zo su yi rawa, they fancy idan ana biki a gidanka kai musulmi a ɗauko wani wanda ya tattara matsan shi gaban Allah ya ce, "Allah, ni ba ni ba ka." A samu wasu marasa kunya matan musulmi, Abubakar da Umar da waye, su zo suna rawa suna kewaye shi, ƴaƴansu suna kallo. Sannan ka ce ana program ɗin Musulunci za su saurara? To in ni da kai mun je kabari, Allah tashe mu, mu ce ma Allah ne. Shehu Usman ya gaya mana cikin Wasiqatul Ikhwani, ya ku ƴan uwa, ku umurci ƴaƴanku da matanku da yin sallah da sauran mu'amaloli. In kun yi haka kun tsira, in kun yi kun halaka, kun halakar da su, makoman ku wuta. Mallam Allah saka mishi da alheri. Wallahi akwai wasu ayoyi guda uku da ya ja masu muhimmanci, ina ji ina saurara yanzu. To amma nawa ne daga cikin mu suke saurara? To kun ga irin waɗannan shine yanzu muna da aiki biyu. Na ɗaya, mu je mu securing waɗannan lokuta domin a ba mu yanci mu yaran waɗannan abubuwa. Na biyu, mu dawo mu yi aikin mu. A ƙarshe abin da nake ƙara ba mu shawara, musulmi su sani fa dukkan mu masu laifi ne. Yayin da musulmi suke shirye su kalli laifin wani, ka shugabannin nan ba su da kirki, ai wani bai da, kai kana da kirki? Kai kana da kirki? Idan kai ka ɗauki kanka ka sanya. Shi yasa wani malami mai baitin waƙa ya ce a baitin waƙansa yake cewa, idza shi'ta an tahaya saliman min al'adha wa hazzuka wa irduka wa hazzuka mafurun wa irduka sinun lisanuka la tadhkur bihi awrat imri'in fa kulluka awratin walin nasu alsinu wa aynuka in abdat ilayka ma'ayiba liqaumin fa qul ya aynu lin nasi ayun. Wanda yake so ya rayu ya kuɓuta daga ainihin cutarwan wani, sannan kuma ya samu abin da yake so, sannan mutuncin shi ya zan an tsara mutuncin shi, wani bai tarwatsa mutuncin shi ba, ya ce harshen ka kada ya ambaci laifin wani, dan dukkan ka al'aura ne, dukkan ka al'aura ne, kuma mutane suna da harshe. Yanzu da za a ɗauke ni a ɗora a can wajen a fiffige a fiffige, sai kaga ko anini ba za a siye ni ba. Da za a ɗauki wancan a fiffige. Saboda haka Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum, kowa ya jira kansa, ya ku waɗanda kuka yi imani. In Allah ce masu imani, ba da azzalimi yake magana ba, ba da kafiri yake magana ba. Malam yayi wannan magana ɗazu, ba da fasiki yake magana ba, ba da mushriki yake magana ba. Mushriki ba a maganin shi, shi dan ba shi da rabo gaba ɗaya. Allah yana magana ne da ƴan gata waɗanda suke sauraron magana, wanda za su koma aljanna bayan sun tattara ina su ina sun bar duniya, wanda sun san za su mutu, wanda sun san suna da aiki, sannan kuma suna ƙauna su koma gidansu na gado, shine aljanna inda Annabi Adam ya fito. Allah mai da mu wannan gida. Ya ku waɗanda ku imani, a gare ku kawunan ku, kowa ya ji da kansa. Saboda haka nan harshen ka kada ya ambaci laifin wani, dan dukan ka al'aura ne, mutane suna. Yace in idan ka ya nuna maka aibin wani, ya ce kai wani gashin, ya ce a haba haba, Ya ainu linnasi, ya ke idona da kika hango laifin wani, mutane ma suna da idanu. Sannan na biyu, sahabbai abin da yasa suka yi nasara, kowa daga cikin su baya kallon kowa, kowa yana ga shine zai tafiyar da musulunci. Kowanne daga cikin su yana ga in yau ya koma ga Allah, addinin zai rushe gaba ɗaya. Saboda haka sahabbai su ne sojoji. In ka ɗauki sojoji da musulun duniya ta fitar, zarumai na faɗa a tarihi, musulunci ta ɗauki mafi tsoka. In ka ɗauki wanda yake tafiya a yaƙi ya dawo da nasara, Khalid yana ɗaya daga cikin manyan-manya, ko irin lokacin Numuruz ma, don Numuruz shine lamarudin ji Hausa, shine wanda in ya tsawa daji na kamawa da wuta, ruwa na karkada, saboda tsananin masifan ƙarfi da Allah ya bashi. To saboda haka musulunci ta fitar da maza kamar su Khalid, maza kamar su Umar, maza kamar su Mu'az bin Jabal, maza kamar su Amr bin al-As bin Wa'il. Akwai sauran mazaje wanda musulunci ta fidda su, sojoji ne. Idan ka ɗauki tsarin economy, tattalin arziki, sahabbai suna ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa iya kasuwanci a duniya. Ka dubi sharri irin na Bayahude da iya kasuwancin shi da kisisinan shi, amma sai da sahabbai suka ƙwace kasuwanci da ke hannun Yahudawa saboda tsananin adalci a kasuwancin musulmi. Sa'ilin nan kuma in ka ɗauki tsarin karatu, malamai wanda duniya ta fitar, sahabbai suna cikin malamai wanda duniya ta fitar. Idan ka ɗauki sahabban Annabi, su ne wanda suke haddace Ƙur'ani. In ka ɗauki sahabban Annabi, sun haddace Ƙur'ani, sun haddace hadisai, sun fitar, sun yi istinbadin hukunce-hukunce da salaf da tabi'in. Idan ka ɗauki rubuce-rubucen su, ka dawo wajen su Ibn Taymiyya, su Ibn al-Qayyim, su in ka ɗauki su Imam al-Asqalani, wasu gaggagagga marubuta na musulunci. Saboda haka a tsarin ilimi ainihin musulunci suke gaba. Sciences, art of sciences, musulmi suka fidda shi, kafirai suka zo suka ƙwace yayin da muka yi bacci muka manta da hanyar Allah. To saboda haka su musulmi ba su bar duniya a hannun wani ba, ba su bar lahira a hannun wani ba. Saboda haka ina ga wasu yan uwa, yanzu su abin da suke yi, wanda ya tsaya a hanyar addinin Allah da duniya sai su dake shi, sannan su kawar da shi, su ci gaba da tafiya da musulunci har lokacin da dukansu suka yi matashi da ƙasa. Saboda haka haka nan cikin shekara 50, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta gama ko ina cikin duniya, saboda aiki da sahabbai suka yi, saboda da dukiyansu da rayuwansu da lokacinsu, a kasuwancinsu, a mu'amala da iyalansu, a tarbiyyansu, duka musulunci ne, duk musulunci ne. In ka ɗauki ɗa na musulmi na sahabbai a wannan lokacin, ka san eh, wannan ɗa ne, bayan uban shi ya tafi zai tsaya a matsayinsa. Saboda haka in ka dubi, shi yasa kullum nake ma Sardauna addu'a. A wani bayani na shi a littafin shi da yayi, My Life, wanda ya rubuta, wanda aka buga 1962, wanda ya rubuta da hannunsa, yake cewa ina rantsuwa da Allah, in na mutu, if I die today, I will left behind nothing but a legacy of struggle in the minds of young northerners. In na mutu yau, ba zan bar komai ba illa legacy na struggle. Yake cewa a baya, yake cewa mun yi launching attack, it's left for the coming generation to make the defense. Defense kawai za su yi, amma the work has been concluded. Ya ce da a ce attack din mun sa son zuciya da bai nasara ba. Ya ce haka nan defense din ba zai nasara ba in aka sa son zuciya da son abun duniya. Wannan shine abun da ya faɗa. To saboda haka nan ƴaƴa ne ake so wanda in ka tafi ka san alhamdulillah, in na tafi ma za su tsaya matsayina. Irin wayannan ƴaƴan muke fitarwa. Ka kai su nursery na yan Catholic, ka kai su nursery na wancan na wancan. Wani boss ina a office yake ce, ina mishi wannan magana, muna magana, ce, "Eh ustazu, ku yi maza ku buɗe makarantu. Ga ɗana nan Sadiq, in zai ci abinci sai ya haka." Na ce, "Sadiq ne?" Na ce, "Wannan kuwa abu bai daɗi ba." Na ce, "Saboda mai aina ke ce?" To ai yana nursery ne na yan Catholic. Na ce, "Subhanallah." Wannan shine. Saboda haka kaga irin wannan abubuwa duk suna nan a nan a nan. To ya kake tunanin in yaron nan ya girma, ya gama primary haka, ya je secondary, ya iya turanci, don an sa mishi program na musulunci zai saurara? You know, listen. Zan ba abin da ake nuna mishi ba kenan. A yawancin makarantun ana koya musu rawa. Malam yake magana yanzu akan irin wa'annan abubuwa, a koya musu rawa, a koya musu waƙa, su koyi wancan, su koyi wancan, su koyi wancan, sai ya kare shi ba injiniya ba, shi ba likita ba, sai ɗan karan turanci, bai iya komai ba, ba duniya ba lahira. Shikenan, zero behind the decimal, magana ya riga ya kare. To yan uwa masu girma, abin da muke yi shine muna kirari ne, muna daba mu cikunan muka. Sai mutum yana da dukiya ce ka eh gaskiya tsarin ilimi a ƙasar nan ya lalace, sai ya kwashi ayan ya kai Ingila.
Ya kai yaran Ingila. Wani wana lokacin nan yana a ABU, wani abokin shi da suna FGC Kaduna tare, aka kai shi Ingila, ya gama kantagarin shi shekara 9, ya dawo, ya zo jarabawan ABU din wa yayana da suka gama nan suna ɗaɗa shi da ƙasa a jarabawa. Sai shan giya, ya ce na hana ka shan giya, yayana ya hana shi shan giya. Ya ce mishi wata rana da ya same shi ya sha giya, je Amina Hall yana ta zage-zage, in ya ga mace sai ya ce ke kaza kaza. Ya ja shi ya kai shi ya kwana a ɗakin su. Da safe ya ce ba na hana ka shan giya ba? Ya ce Muhammadu, abinda nake so in ga maka, ko da Allah ya baka duniyan nan ne, kada ka ɗauki 'ya'yanka ka kai Turai. Ya ce ba dan babana babana bane, da sai na yi mishi Allah ya isa kan wannan abu da ya mun, kai ka sani kafin a kai ni can wurin. Ya ce ba yanda za mu yi, duk inda ka je giyan nan dole ka sha shi, za a yi maka entertaining, ga sanyi, ga waye ga waye, sannan ga youthful exuberance. To irin waɗannan abubuwa suna sai a kirari a dawa ce wai tsarin ilimi. Ya na yi imani, na yi lokacin da na gama university, akwai yara da dama da aka dawo da su daga Turai. In muka haɗa a jarabawa, ire-iren wanda suka fito daga ghetto muna ɗaukan su mu rangwala da ƙasa. Duk ba su iyawa sai sun zo domin ka taimake su. Wani lokaci sai ana jarabawa, kai bobo, kai ka gane fa ya fito daga Ingila, in ya buɗe baki ko yana Turanci, kai ka san ya, amma ba substance, language ne kawai ya koya. Saboda haka muna ga muna yin wani abu ne ba ma kamai ba, kai kamai ba, sai ka koma ga Allah. Sa'ilin nan ɗanka ba zai ce Allah ji kanka ba. Eh, domin ƴaƴa ko asset ne. In ka koma lahira, abin da ka gina na gida ko irin waɗannan programs da za a yi yanzu, ka bada dukiyanka wasu su kalla su ci gaba a addinin Musulunci. In suka musulunta ko suka yi wani abu, a rubuta maka lada kana kwance a kabari. Sai ƴaƴanka da za ka bari su ce Allah ji kanka, sa'ilin nan a tashe ka. Saboda haka nan a nuna maka, a ɗauki matsayinka a abun nan. In aka fito da shi a ce ya mutum ya ga an ɗaukaka matsayin shi, za a ce addu'an da ɗanka ne yake maka wanda ka bari a bayan ƙasa. Dan wanda baka nuna mishi Qur'ani ba zai maka addu'a? Dan da kai ka koya kana gani yana rapping, mamansa a gabanka za ta ɗauko mai kalangu a gaban shi, ai kalangu su juya su rausaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shi a ci gaba, ci gaba mai shiga rijiya. To ina so in ga mana gaskiya, yan uwa musulmi, aikin tana da yawa. Akwai abin da za mu gyara a baya. In gyara kaina, gyara gidana, gyara matana. Ka gyara kanka, gyara gidanka, ka gyara matanka, sannan sai mu ga ya za mu facing external forces. In muka yi gyara na kanmu, muka gyara kanmu, muka daina laifi, to waje mai sauƙi ne. Amma ina gaya mana yanzu a wannan matsayi, musulmi sun fi zama matsala ga Musulunci da ci gaban Musulunci bisa waɗanda ba musulmi ba. Ina fata mun gane. Na ƙarshe, mutane biyu in sun gyara, al'umma ta gyaru, da malamai da shugabanni. Malamai fitilu ne, su ne za su haska, mu kuma almajirai daga baya muna bin su. Idan sun saki, mu ma mu dan yi abin da muke iyawa. Sa'ilin nan kuma shugabanni a nuna musu, a tankwara musu. Malaman da suka gabata kamar irin su Malik, in ka dubi Malik, an yi mishi bulala har yi wata 3 yana jinya. Idan ka ɗauki daga cikin su kamar su Hassan al-Basri, wanda abun da ya faru tsakanin shi da Hajjaj ibn Yusuf abun ba a faɗa, amma duk da haka sai da ya gaya mishi gaskiya. Wa'annan shine a faɗi gaskiya komai ɗacinta. Sa'ilin nan shugabanni su gyara, sai mu gyara system ɗinmu. Tun da Turawa suka zo suka lalata mana ilimin tsarin tarbiyya, suka rusa tarbiyyar mu, suka bar mu da sallah da masallatai, suka kawo tsarin karatun su, suka entrenching, har yau ba a gyara ba tun da suka tafi. Bai gyaru ba, ba a gyara ba. Allah ya taimake mu. Na yi magana da yawa. Shi masallaci ya koyar ciki, ya warware matsala, nan yake tsarin yaƙi, nan ya yi launching inda ya attacking duniya, ya nasara a kanta. Saboda haka nan za mu warware matsalar mu. Me malam yake cewa? Kowa a matsayin shi yake bada nashi gudunmawa. Yawa, a matsayin mutum yake bada nashi gudunmawa. In ya tafi, ya bar wani legacy mai kyau. Tunda muna da ire-iren ku, dama shine wancan yana can, wancan yana can, wancan yana can, wancan yana can, a wurin shi ya tsare wancan, ya tsare a wurinsa. Ga malaman dai kuma mun ji shawaran da ya bayar. Allah saka da alheri. Allah ya taimaki Musulunci, ya kaskantar da kafirci. Allah ya ba mu dacewa.
Gani nake yi a gaskiya, na ganin kamar tunda Malam Buhari ya yi magana, ya kalubalanci mu ga anan magana kawai za a yi, ya yi wa'azinsa, mu yi masa tambaya, kowa ya tashi ya tafi, kuma ba za mu dawo ba sai ran Talata. To ni abin da nake gani a nan, tunda maganar nan ta mutane ce gaba ɗaya, ni abin da nake so in ce shine Allah yanzu ya bayyana mana mutum ɗaya na fannin rediyo, zai kawo mana lokacin da insha Allah lokacin da za mu yi amfani da shi.
Muna son ɗaya daga cikinmu, in ya san in zai iya maganar talabijin, ya samo mana lokaci shi kuma, ko kuma ya je ya tambayo mana. In babu, mu za mu sa waɗansu daga cikinmu su je su tambaya, mu samu lokacin da kuɗin da za a biya. Bayan mun samu wannan, mu da kanmu sai mu zo mu yanke wa kanmu hukunci abin da za mu yi a kai. Domin mutanen nan da kuke faɗa, ba kamar yanzu yadda Malam Abubakar yake faɗa, gidan talabijin ɗin Lagos ba irin ta Abuja ba ce, ba irin ta Kano ba ce. Ba za su iya baka lokaci minti 30 a banza ba, tunda waɗannan mutanen da muke gani su ma biya suke yi. Saboda haka mu ma ai za mu iya biya. Allah ya hore mana iyakan ɗan abin da muke da shi, kowa ya kawo sadakarsa, mu tara kuɗi masu yawa mu yi wannan abu, ko kuma mu buɗe asusu na wannan abin nan, mu dinga yi da kanmu sati sati. Saboda haka, to Allah, ni abin da nake so, idan akwai ɗaya daga cikinmu wanda ya san harƙallar gidan talabijin, ya fito ya gaya mana. In zai iya zuwa ya samo mana wani labari ko kuma wani lokaci da za mu yi amfani da shi mu biya kuɗi, ya gaya mana. In babu kowa ne, zan zama ɗaya daga cikin mutanen da za su tafi gidan talabijin su tambayi wannan abu. Sa'in nan kuma mu zo mu buɗe asusu mu ajiye, mu dinga yin amfani da shi akan wannan faɗakarwa.
Colleagues ɗin shi ne.
To.
Illa a yi meeting kawai a same shi din, he will advise you as appropriate.
Eh, to shikenan, to alhamdulillah. To na
Sai dai za a sake koma.
An samu lokaci?
A gobe ma sai a binciko, a kuɗi ne kawai.
To malam, abinci ko mana? Eh, abinci ko mana yawa. Imam, ina son yanzu inda za ta yiwu ka yi magana akan buɗe asusun nan. Ka gane ko? Mu mutanen da suke
النبي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام alaikum أيها الإخوة. Alhamdulillah, dama al'amarin addinin musulunci ana cewa kisan baki sai taro. Bai yiwuwa ɓangare ɗaya kawai a ce malamai kawai su ne za su gudanar da sha'anin addinin musulunci, ba zai yiwu ba. Kamar yadda wani malami ya tsaya nan kwanaki ya ce, a gaskiya ba don yana cikin malamai ba sai in goyi bayan shi. Ya ce malamai sun yi iya ƙoƙarinsu, kuma ba su da abin da za su yi da ya wuce wannan. Ba su da soja, ba su da ɗan sanda. Kullum suna faɗakarwa, a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza, a bar kaza, ga yadda Allah ya ce. Wai ya ce suna da abin da za su yi da ya wuce wannan? Ba su da shi. Kuma alhamdulillah, ina zato har a wurin Allah sun fita. Saboda haka ai kamar yadda Malam Buhari ya faɗa, an yi riga an yi bayani. Saboda haka yanzu sai aiki, aiki kawai. Sai gunguma, hayaniya, waye duk ya kau. Saboda haka yanzu abin da mutum a matsayinsa na musulmi zai bincika, me ya kamata in yi wa musulunci don ya zamo ainihin wata ainihin gudunmawa tawa wacce Allah ba zai manta da ni ba, ko ina da rai ko bayan bani da rai. Saboda haka a maganar asusun nan, da Allah mu yi ƙoƙari. Kwanaki an yi irin wannan magana, aka tashi re haka shikenan, kamar ainihin guguwa ta wuce. Don Allah muna roƙo, wannan kar ya zamo cewa kamar irin abin da ya riga ya gabata. Mu yi ƙoƙari mu sa niyyar cewa mun tashi tsaye za mu yi aiki gwargwadon hali irin yadda Allah yake so. Mun samu ainihin ɓangare guda na ainihin watsa labarai ya ba mu ainihin haɗin kai, alhamdulillah. Ya rage yanzu na talabijin. Ba nan kawai ba, jaridu ma, kai ba ma jaridun da za mu kai kuɗi a yi mana ba, mu yi ƙoƙari mu buɗe irin namu jaridun wanda yake za mu yi. Wannan shine ainihin musulunci. Da wannan waɗannan mutane suka samu ainihin damar da suke ainihin cusa ainihin addinin su a cikin zukatan mutane, directly ne ko indirectly, suna da wannan hanyoyi da suke bi. Saboda haka me zai hana mu mu fito da mu buɗe irin wannan asusu? Ina fata daga yau za mu buɗe wannan asusu. Wani malami ya kawo shawara, ko Laraba ce za a ɗauka, ko Lahadi ne, ko Litinin, gwargwadon hali dai na ainihin lokacin da za a rinka taruwa ana mitin, ko lokacin da za a buɗe asusu na wannan ainihin asusu na wannan taimakawa. Kuma bai tsaya nan ba, zai fita har waje. Za mu naɗa wakilai insha Allah waɗanda suke da mutane a waje wanda za su wakilce mu a rinka samu irin waɗannan kuɗi. Ba wai in an fara ya tsaya ba, a'a, ya ɗore har abada insha Allah. Na'am, wa alaikum salam.
Allah kuma za mu yi
Ajiye kuɗi, muna da ainihin asusu Ba sai an kirkiro wani asusu wanda za a ajiye kuɗi ba, muna da ainihin wanda za su ajiye kuɗi. Abin da muke buƙata dai kuɗin ya zo. Muna da tirejara, muna da sakatare wanda zai rubuta abubuwan da ake samu, kuma na tabbatar su ma a shirye suke su ba da kansu don wannan gudunmawa ta tabbatar da wannan ainihin niyya da muka yi na wannan aiki na alkhairi. Allah ya mana jagora. Na'am, wa alaikum salam. Na'am, Allah ya saka da alheri. A Tahir, ina
Jama'a, dan Allah dan Annabi. Salamu alaikum, ina magana.
A saurara, a saurara.
A jama'a, dan Allah dan Annabi, Malam Abubakar Bako da ya zo da shi a nan. Wato duk musulmi da yake nan masallaci, na tabbata hankalin shi ya tashi. Manyan malamai da suka zo nan masallaci suka ƙara jaddada wannan nasiha, hankali ba tashi. Na iya tunawa wani bakon malami ko kuma sanannen malami da ya zo da Kaduna nan ya ba mu labarin abin da ya faru a yaƙin Zangon Kataf. Hankalin mu duk ya tashi. Amma a nan abin mamaki shi ne mu musulmai muna nan muna munafici, muna cutar kanmu, ƙarya ko kuke yi, ba ma so addinin musulunci. Muna da masu kuɗi a nan, muna da ƴan boko, muna da talakawa, muna da almajirai, muna da malamai, duk wani abin da ya kamata ma mu ma addini muna da shi. Amma idan muka kare a nan, mun tashi mun kare kenan.
Allah
Ta yaya zan haka? Saboda ina jin cewa malamai da mu kanmu da ku, kullu yawmin ya kamata idan muka zo masallacin nan, ba wata ya ce wata wata ko wata wata duk Allah ya ba su, sai a sa asusu a yi. Bayan haka kuma idan wata wata ne a sa mutane. Bayan haka kuma akwai manyan masu kuɗi, ya kamata mu samu, in an samu kuɗi a sa gidan rediyo na cikin musulunci ya riƙa yaɗa yawon da muke da miliyan bushara ke Allah shi da suke ke bayan haka kuma idan ma ana samu mutane da suke kiyaye addini, sai mu sa mutane za su samu da talabijin sun mu talabijin addinin musulunci. Duk wannan ne ya kamata mu yi. Amma idan muka samu sai za mu sa muna musulunci ne, wallahi ba za mu iya koyar ba, haka za mu tsaya hannun da su kawo. Allah ya sa mu gane.
Allah ya saka da alheri. Kamar ainihin cewa abubuwan da ake suna wucewa, don Allah mu yi ƙoƙari wannan magana kar ta wuce, kar mu bata a banza. Mu yi ƙoƙari tun da aiki muke so kuma na to Allah ya saka da alheri. Wani bawan Allah ya buɗe ainihin wannan asusu da naira 20,000. Allah ya saka da alheri. Ya shewa. Saboda haka ainihin wannan asusu ya fara aiki. Ainihin ma'aji muna da shi. Ana so a zaɓi mutanen da za su zamo ci. Na'am. Na'am. To, wannan haka yake. Mallawa, bismillah. Ga.
Ba zai je ba, a ba shi ya zo nan kusa ma da
Abin da nake cewa ba shine ina ganin tun da aka yi wannan nasiha, ya kamata a ce daga yau Juma'a, kamar yadda aka saba ana tara abun taimakon masallaci, Talata kuma ta zamanto ranar da ake tara abun da zai shiga cikin wannan asusu. Na farko kenan. A maganan programs na talabijin, akwai mutanen waɗanda suke aiki a gidan talabijin ɗin waɗanda suke da alhakin irin waɗannan abubuwa. Za mu bincike su mu gano abin da ke akwai, amma kamar yadda wani ya ba da shawara, ya kamata ya zamanto an kafa kwamiti kamar irin wanda aka kafa lokacin da aka yi memoranda zuwa ga Constitution Drafting Committee. Mutane suka zauna nan wurin waɗanda suke masu zowa nan wurin ne, suke da alaƙa da lauyoyi da 'yan jarida da masana tattalin arziki da makamantansu. Aka zauna aka kawo shawarwari, kuma aka zauna aka tsara wannan memoranda, aka aika da ita. An yi aiki da ita, ba a yi aiki da ita ba, alhamdulillah mun hita haƙƙin kanmu domin mun yi abin da Allah ya ce. Saboda haka abin da ina aiki a gidan rediyo, ina da alaƙa da mutanen talabijin, saboda haka na ba da kai na ɗaya daga cikin waɗanda za su zama cikin 'yan wannan kwamiti.
Ba ainihin Alhaji Lawal Yusuf Saulawa da kuma Alhaji Kasimu, Allah ya sa da ainihin Almai Aliyu, Muhammadu Mai Aliyu da kuma ainihin Abdulrahman Michika da Alhaji Sani.
Mai wannan Wannan mai
Kala a samu
Koriyan hulan da zama sakatare.
Wannan Malam Kabiru, an zaɓe ka sakatare na wannan kwamiti. Eh, matsona. To, Allah ya saka da alheri. Wani bawan Allah ma bai so a faɗi sunan shi, shi ma ya ba da 20,000. Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah.
Sai mun yi ayin Allah da sai an yi.
Yadda wannan ainihin tsari zai tafi, kuma Allah ya mana jagora akan wannan aiki da muka sa gaba. Eh, kuma asusu na an riga an buɗe shi. Yanzu muna da naira 20,000. Allah ya saka da alheri. A 40,000. Muna da naira 40,000, 20 20 sau biyu. Shawara ce kawo ce da Allah mu yi ƙoƙari game da tarbiyyar gidajenmu. Kamar yadda ake bayani a nan kullum, yanzu aiki ne ya rage mana da matanmu da 'ya'yanmu.
Idan fa muka bar su sanadiyar mu suka shiga wuta, mu ba za mu shiga aljanna ba. Allah ya sauke. Domin Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Saboda haka ku tsare wa kanku, ku tsare ma iyalanku wuta. Yadda baka so ka shiga wuta, haka iyalanka kar ka yadda su shiga wuta. Jone-jonen gashi, ainihin yawo tsirara, ainihin kalle-kallen wake-wake da ainihin fim-fim na tsiraici da waye-waye, karance-karancen novels wanda suke ainihin babu a ruhi na addinin Musulunci a ciki. A yi ƙoƙari a ainihin tarbiyyantar da yara, a nuna wa iyaye mata, in kika ga ɗanki da wata takarda ko ɗanki da wata takarda yana karantawa, ki bincike shi, me a cikin wannan takarda, waye ba shi, ina ya same ta, don me yake karantawa? An gane? Saboda haka don ainihin mu gyaru, mu gyara ƴaƴanmu, saboda haka sannan ne za mu ce za mu gyara na waje. Allah ya mana jagora, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sani kuma ya ba mu naira 50,000, saboda haka muna da naira 90,000 kenan. Allah ya saka da alkhairi.
Malam, ya kamata.
An cike naira 100,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma bai tsaya nan ba fa, ainihin abu ne wanda yake na yau da kullum, wani investment ne aka yi wanda zai zamo har zuwa lahira, kamar yadda ustazi ya bayani, ta zamo cewa sadaka ce jariya. Wannan aiki ya zamo cewa yana gudana bayan mutum yana raye, haka kuma bayan ya mutu. Allah ya sa haka ne. Allah ya mana jagora.
Kuma.
To, ga kuma wata 5,000, saboda haka naira 105,000 kenan. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To bari tukuna abin daga an fi son wutiri ko na
Sallar jami'i.
Kai da shedan, domin abin da duk ya shafi kuɗi, shedan baya barin mutane su sake. Ko kana da miliyan nawa, da ka ɗauko zai ce kar ka yi, zai ce ainihin zaka talauce. Najeriya ba irin da bace yanzu, al'amura sun lalace, dala ta tashi. Saboda haka in ka taɓa kuɗinka za su ƙare, da da ne kaza kaza kaza. Kar ka yadda da wannan, ka gaya wa ranka cewa ƙarya kike yi, Allah da ya bani shi zai bani a gaba. Allah ya samu dace. To, cewa ainihin duk Talata, ainihin bayan an yi sallar isha, za a gabatar da ainihin neman taimako ga wannan. Kuma mutum kar ya tsaya sai an tunatar da shi, ya yi ƙoƙari kowane lokaci ya zamo cewa yana cikin ainihin tunawa. Albashinsa ne zai ware wani percentage ya zai rinka shiga cikin wannan asusu, ko ga harkarsa ce ainihin ta kasuwanci. Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar mana. Ya kawo shawara a yi wasu akwatuna a ajiye na wannan kwamiti din, ba ainihin na masallaci ba ne, a'a, kwamitin ainihin a da'awa da yaɗa ainihin addinin Musulunci. Wannan sunan wannan kwamiti.
Zuwa jana'iza, shehu ne zai zuwa jana'iza. To mun sarki kuma na maganar sa. Mai kuɗi in kaga ya je jana'iza, sai ga arne ya mutu, musulmi ya je jana'iza. Amma ga ladani ya mutu, bai wulakantacce ne, talaka ne. Ka ji muka samu kanmu. Ladani masallaci ya mutu, mai kuɗi bai je ba, katon malami wancan mushriki bai je ba, balantana kuma sarki, dama shi ya fita cikin mutane. Amma ga kafiri ya mutu, musulmi ya tafi, ko musulmin ne babban mutum. Dan Allah mu dubi inda muka samu kanmu. Ku dubi irin wannan canji a Musulunci, da yaro da babba, da mai kuɗi da talaka, da basarake da talaka a wurin Allah. Annasu bayna yaday Allah sawasiya, inna akramakum indallahi atqakum. Bai yiwa ka ce she sarki ya mutu zan je jana'iza, ba za ka ce she mai kuɗi ya mutu zan je jana'iza ba, ba za ka ce she malami ya mutu zan je jana'iza ba. Domin ladan da manzo alaihi salatu wasalam da ya faɗa aka ana bayarwa a wurin jana'iza, bai ce sai na sarki ko sai na malami ko sai na mai kuɗi ba. In dai ka je jana'izan aka yi sallan gawa da kai, za a baka ladan girman dutsen Uhudu. Ko da ko yau aka fi ɗan ya mutu a yau aka masa jana'iza, misali ya yi kuka sau ɗaya, tunda za a masa sallah, ka halarci wannan sallar, za a baka wannan ladan. Da shi da ko Shehu Gibrema ne ya mutu daidai ne, ko Shehu wane ne, ko Shehu Atiku ne, ko Shehu waye, duk ɗaya ne inda musulmi ne, wallahi ba bambanci. Wanda aka haife shi yau ya mutu da shehu wane ne, in ka tafi jana'izan don Allah ladan ɗaya ne. Jana'izan namiji da jana'izan mace, in ka tafi ladan ɗaya ne, in ji manzo alaihi salatu wasalam. In ka raka gawan zuwa makabarta, a baka kuma biyu, a ƙara ma ɗaya zama biyu. Don Allah ka je. Amma an samu wannan jana'izar musulmi bai je ba wani, amma ga kafiri ya mutu, kaga musulmi ya shiga coci, kaga kafiri ya mutu, wai abokin aikinsa ne, abokin business ɗinsa ne, ai ofisinsu ɗaya, lahira ma ofisin ku ɗaya wallahi. To kun kawo aya ne, wa man yatawallahu minkum fa innahu min ayn. To shi ba ni na faɗa ba. Allah ce wanda ya jibinci ka, kana so ka zama mutumin kirki ko? Ai cikin musulmin nan, ai kaga mutumin kirki ba ruwansa, komai da shi ake. Amma wancan wai ba zuwa, na samu makami, na kira fati bai zo ba, an min haihuwa na kira fati bai zo ba, an min mutuwa bai rake ni ba, bai raka ni ba. Amma kaga wannan shi ma alhaji ne, shi ma musulmi ne, amma da shi aka yi komai. Kaji mutumin kirki. Duk mutumin kirki a wurin kafiri mutumin banza ne. In ka ji kafiri na ce ma wani mutumin kirki ne, wallahi a wurin Allah da musulmi mutumin banza ne.
Amma mutumin banza a wurin kafiri mutumin kirki kenan. Ka san a duniya mai imani an ɗauke shi bagidaje, bai san daɗin kuɗi ba, bai san daɗin hawa mota mai tsada ba, bai san daɗin gina gida ba, bai san daɗin komai ba. Ya sa riga yagagge, hulansa ba kyau, gashi nan dai ko mara hankali ba na ɗauka bagidaje ba ne. To lahira waye dan gida, waye dan gata? Mai imani. To ya za a yi? Wannan shine problem. Abin da faru kenan a unguwa wani lokaci ana gida ɗaya, musulmi ne da kafirai. Musulunci ya ce mutum bai gaida matan wani. Kuna makwabta a gida, ba daman ka gaida matan wani, matan ba za ta gaishe ka ba. Wannan tsarin musulunci. Ko maza ku yi naku na zumunci, in ma kafiri ne a yi zama da shi irin ta zamantakewa irin wanda musulunci ya tsara na za a yi da kafiri. Mata su yi nasu, ko dai akwai iyaka tsakanin mace musulma da musulma da kuma mace musulma da kafira. Shi aka samu musulmi ana gida ɗaya, shi wani musulmin yana gaida matan kafirai, kuma matan kafirai suna gaida shi. Shi kuma ga wancan kuma shi bai gaida su, ba su gaishe shi. Matansa ba su gaida kafiran, ba su gaishe su. Shi zama adawa. Wannan ba ƙaramin rikici aka yi ba. Wannan rikicin ƙarshe sai da ku kori wannan musulmi a gidan. Da wancan munafukan musulmin da wancan kafiran aka haɗa kai, wa wannan mugun mutum ne, ba taɓa ga irinsa ba. Har wani kafiri a cikinsu yana cewa, ai na zauna da musulmai da yawa, shekara na 18 ina zama gida da musulmi da matansu, kai ba mu taɓa ga irinka ba, ba mu taɓa ga irin addinin ka ba, ko kai ka zo da sabon addini ne, kuma ko wa'annan ba musulmi ba ne. Wannan shine problem din mu. Yasa kullum nake ce mana problem din musulmi so da dama kashi 90 cikin 100 wallahi ba daga kafirai ke ba, daga musulmi ne. Tsantseninsa da riko da addininsa ya waye gari ya zama makiyi, wai mugu ne, ya zo da abu daban, kullum yana fushi da mutane a gida, wanda ba komai ba, bai gaida matan mutane, ba sa gaishe shi. Kuma ga wa'ancan musulmin suna wannan mu'amala da wa'ancan matan. Ka ji dan Allah da wauta da fasikanci da rashin hankali, wa musulmi, matan musulmi su zauna da mazan arna suna yin lido a gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ko mace kafira da mace musulma an ce ayi lido a tukuna, kuma an ce ku yi, kuma maza halal ne ku yi, haramun ne. Amma don wauta da rashin sanin haƙƙi da mutum ya lalace ya zama alade, domin ka san duk dabba ba dabba wadda ba ta hankali kamar alade, ita ce ba ta da kishi. Shi ma musulmin ya koma ya zama alade, addayus, aljannatu haramun ala dayyus. Ya zama wawa alade, matan shi ga cinyanta, ga cinyan arne ana lido a gida, ya zo na "Good evening, good evening, welcome." Wallahi ya wuce shiga daki, ka ji wawa. Wallahi tallahi ga matansa ga cinyanta, ga na arne ana lido, "Good evening, welcome, wawa, bye bye, welcome." Duba wawa. Good evening, matanka da kafiri a zo ne. Haba malam, alade ne ai wannan, ya mutu shiga aljanna. Kaji wannan shine problem din mu. Ba gida kaɗai ba, ko a cikin mota ana samun wannan, ko a office ana samun wannan, ko ina ana samun irin wannan. Ko kuna aiki ne, akwai wata mace a cikin ofishin ku, kai da baka gaishe ta ka zama kiyinta. Don akwai wasu musulmi suna mu'amala da ita, wani ya shafe ta, wani ya dariya da ita, kai ga mutum ya kamo matan a hannun mace, ya jawo hannu fito waje. To ko matanka dan Allah ka ja ta a waje ana kallo kamar dabbobi? Ko matanka ba gida ka ce ku yi, waje ka ce ku yi. To balantana ba matanka ba, kaga arniya tsirara, musulmi yana riƙe da ita, la'alla director ne ko wani permanent secretary ne, ina takama shi babba ne, amma bai kiyaye addininsa ba. Wannan duk abin da za a musulunci a ofisinsa, wallahi za a samu dama, ba abin da dame shi. An kira sallah, na kasa sun je suna sallah, shi na hira da arniya a ofis, shi babba ne. To yaya muka dawo kuma manya su suka lalace? Da mutum ya kai wani matsayi shi kenan sai rude ya lalace ya zama ba musulmi ba kuma. Sai a zama girman kwando, ka san kwando shine yana girma shi yana lalacewa. To irin su muka samu wasu manya girman kwando. Maimakon yana girman hankali, shi kwando in yana daɗewa yana ƙara lalacewa, ko yana ƙara watanni da kwanaki yana lalacewa. To shine girman wasu mu. Yana samun appointment yana nisanta musulunci, yana kusanta kafirci. Yana samun appointment yana nisanta musulmi. Yana samun appointment yana nisanta matansa, yana neman matan kafirai. Shikenan ba har yanzu kai wani matsayi ba a ganin sa. Ya kai kololuwa kenan irin na Fir'auna. Majalisar shine ra'is majalisar a'la kenan. Sai term kaza za a gan shi. In wannan term ya wuce kuma sai wani sati. Kaga mutum na gudu, to kada fail. Ai director ban time 8 da kwata, yanzu ko 8 da minti 5, mutum na gudu titi zai faɗi. Kawai da ka zo 8 da 17 sai ce a'a, lokaci ya minti 5 karu, ban ganin ka sai wata ran. Ba ruwansa da uzuri, ya zama ture. To mu dubi irin wannan, haka muka samu kanmu. To wallahi ya kamata mu gyara. To lokaci yayi, za mu takaita a nan gwargwadon hali.
Sai lokaci na gaba. Haza billahi tawfiq. Assalamu alaikum. Kuma a dunkule a taƙaice kuma da yake ba mu da dogon lokaci. Babu shakka wannan rabuwa jarrabawa ce wanda muke fatan insha Allah Allah jagorace mu mana maganinta. Amma wannan ba za ta hana musulmi su yi aiki ba. Domin gaskiya gaskiya ce ko a ina, duk mai hankali ya san gaskiya. Kuma wannan bai zama hujja mutum ya doge ya lalace ya ce sai an haɗe sannan zai aiki. Domin duk ɓangarorin nan kowanne na iya tabbatar da abubuwa su tabbatu a ɓangaren sa inda dan Allah yake yi. Wanda suke son a haɗe Allah san su, wanda kuma ba sa buƙata kuma Allah sani. Shi yasa wannan kada musulmi su lalace su tsaya a domin wannan rashin haɗuwan tukuna har su ga cewa ba za a iya yin komai sai an haɗe. Wannan gaskiya a fahimta ta ba zai karɓu ba. Kowa alƙalin kansa ne. Shi yasa mu yi ƙoƙari ko a ina muke mu soma ayyukan. Ai da ma a haɗe muke a wancan lokacin me muka yi? Ai an yi shekaru da dama a ƙungiyar tana kira, amma abin har yanzu dai gashi masu imanin dai suna nan ba su da yawa. Shi yasa wajibi ne mu zama dukkan mu yi ƙoƙarin kwaikwayon imani, mu zama masu imanin. Kowa ya kyautata aikinsa a gidansa, a ina ne, da iyalansa, da kowa da ya mallaka, har zuwa makwabta da makwabta da sauran yan uwa. Wannan wajibi ne akan kowane musulmi. Amma hanyar da za a bi a haɗe, alhamdulillah shugabanni suna bin matakai gwargwadon hali, ko wanda muna sa tsammani insha Allah Allah da hikimarsa za a samu wannan nasara. Amma wannan kada ya zama sanadiyar da za a rude a lalace a ce sai an haɗe sannan a yi aiki. Ya shek alaikum. Da Allah ku ya kuri ga shugaba ya zana sai dan yau bani na zo haji sani. Fadal. A tambayar za ta kace ce umarni ne daga Allah duk musulmi ya bi Qur'ani da hadisi, ma'ana ati'u Allah wa ati'u Rasul kenan. Abi abin da Allah ya ko da shi kuma abi abin da mai karantar da shi. To tun da haka ne, akwai wasu musulmi da suke amfani da wasu littattafai kamar Dala'ilu, kamar Shiriniya, su Alburda da ire-iren makamantansu dai, wanda can hawa sun mai da shi abin lazim ne kusan ma a radda bai yi ba ma kamar bai wata ibada ba har bai jin daɗi. To tambayar sa ana taƙaice, wannan yana daga cikin addini haka din ne, yana da kyau a ci gaba da yi koya ko bid'a ce? To gaskiya ba addini ba ne Dala'ilu. In ma ka ji abin da ke cikin Dala'ilu aka karanta ma wasu abubuwa kaɗan daga ciki, wallahi abin na da muni ƙwarai. Shi yasa Dala'ilu a wasu miyagun malamai ne irin sufaye da suka kirkiro abubuwa dai kamar su Jawahirul Ma'ani, ire-iren su suka kirkiro suka ce addini ne, amma ba addini ba ne, ba daga cikin addini. Wanda ya karanta bal ma ba bid'a kaɗai ba, wato laifi ne kata'an, shirka ce kuma ma gaba ɗaya. Wanda gwanja ma lokacin ma Shiriniya, domin wasu sukan ce mai Shiriniya shi yabo sai wa annabi har ya wuce gona da iri a wasu gurare, ko daga shi ma ba an inganta shi ba ne, amma ko bayanai masu kyau a ciki tunda larabci na ko kalmomin da fasar su ya daidai, amma wasu guraren ya wuce gona da iri wurin yabo annabi. Amma ta Dala'ilu gaba da surkulle ce. Yasa wannan musulmin kirki ba zai karanta Dala'ilu ba, saboda kurewar lokaci nan zan takaita, ba zan iya ba da dogon bayani ba. Salam.
Ni ba dogon bayani nake ba, misali zan baka dangane da faɗa.
To, a bashi. Sauransa kenan? To.
A takaitaccen misalin da nake so in yi dangane da bayanin da mai tambaya ya koko mai nasiha. A ire-iren bayanan da malami mai wa'azi yanzu ya mana na faɗakarwa, to shine abin da ya zama wajibi musulmi su koma a kai. A misali guda zan kawo, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Karanci ya ɗauki shekara 7 ko 8 yana kiran musulmi su zo su taimaka su ba da kuɗi a gina wannan masallaci na Sultan Bello. Wanda wannan masallaci koko a yau duk wani ɗan siyasa ko mai mulki a nan Najeriya takama yake yana alfahari a jingina shi da Sardauna.
Na'am.
Sardauna shi ya gina masallacin nan, amma shekara wajen 10 malam ya yana kira a zo a gina masallacin nan, musulmi wanda suke da'awar suna zaune a arewa ba su taimaka an gina gurin ba. Ƙarshe daga ina aka samu taimako aka gina?
Daga nan.
Daga Saboda haka wannan ya ishe mu ishara ma kawai.
nan kudu. Gaskiya. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na farko, kamar yadda malami mai wa'azi ɗazu ya faɗi, kusan shugabanci yana ɓangarori ne uku: malamai, shugabanni, masu dukiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi," har aka kai bi kalbihi, aka ce wa zalika ad'aful iman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya ga barna daga cikin ku, to ya gyara da ƙarfin ikonsa. Wannan ba aikin malamai ba ne, wannan iko ne na masu mulki, su aka ba damar su kama, su aka ba damar su doka ko su kora ko su ɗaure. Amma malamai masu wa'azi, aikin da kawai za su iya yi shine su faɗi da baki: Allah ya ce kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ga dalili, ga hujja. Aikin malamai kenan. Wa'inda ba masu mulki ba, ba malamai ba, iyaka su kuma sun ga abin ba su iya hanawa, ba su iya yin magana, su nuna ba su son abin a cikin zuciyarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zalika afaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Wannan kenan. To dangane da wannan, Malam Buhari yanzu misali da ya wa'azi ya zauna, shin akwai wani abin da zai iya yi a Najeriya bayan abin da ya ɗin nan a yau? Ba abin da zai iya yi, iyakar ikonsa kenan. Ku musulmi, ya gaya maku abin da yake wajibi a kan ku, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lizzalimina nara. Iyakar abin da zai iya yi kenan, bai iya ɗaura kowa, bai iya kama kowa. Yau ɗin nan yanda yake faɗin maganganun nan, abin na damun shi a zuciyarsa. Inda shi ke da iko, ko da za a kashe shi gobe, ya ce a dawo ma Alƙur'ani mai girma, ko da shi zai rasa rayuwar shi, ya sanye wani aiki. Ba abin da zai iya yi fiye da abin da ya ɗin nan. Wannan kenan. Amma dangane da abin da mai magana ya magana na lalacewan musulmin duniya baki ɗaya a yau, Saudiya, Najeriya da makamantansu. Ai dama Allah subhanahu wa ta'ala cewa yi, na farko Allah yana cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza abin da yake kan mutane sai su in sun canza da kawunansu ko da hannayensu. Alal misali, duk yanda ake buƙata ko ake bayanin rayuwa ɗin nan, wa'innan mutane abokan zamanmu na Najeriya wa'inda muke ganin sun tsere mana a yau, su wane ne suka ɗora su akan matsayin da suka kai? Ai mafi rinjaye musulmin ne. Yau musulmi zai zama shugaba a Najeriya, wai shi alama zai nuna maku mai gaskiya ne, sai ya zo ya taimaka ma waɗanda yake ba musulmin ba, ya haɗa kai da waɗanda yake ba musulmi ba, ya ma haɗa kai da waɗanda yake ba 'yan ƙasar Najeriya ba gaba ɗaya, ya bar 'yan uwansa ɗin da haka yake tofar da wasu, ma'ana yake ciyar da su gaba. Shi ko bai ma al'ummarsa komai ba har ya gama. Wannan shine yake faruwa a yau. Idan kaga an hau mulki a Najeriya ana cin mutuncin juna da wulaƙanta juna, sai musulmin ya su ya su su suke ma junansu haka. Amma waɗanda ba musulmin ba, ba su yi ma junansu irin wannan bita da kullin da cin mutuncin. Saboda haka a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani a gurare da dama cewa Allah ya buga misali da wata alƙarya, irin wannan alƙaryar kanat mutma'inna ko kanat amina mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'umillahi fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga mana misali, kai ka ce misalin nan akan Najeriya aka buga. Alƙarya ce wadda take zaune da lafiya lau, ga zaman lafiya, ga wadata, ga abinci, ga al'amurra na zuwa mata ko ta ina. Fa kafarat bi an'umillahi, ta kafirce ma ni'imar da Allah ya mata.
Ta bar abin da Allah ya yi mata. Saboda haka fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wannan kenan. Kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi mana a cikin Alƙur'ani mai girma: walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Da mutanen alƙarya, misali in ce da mutanen Najeriya za su yi imani da Allah, su tsaya ma dokar Allah, la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ardi. Allah ya ce da mun buɗe masu albarkoki ko ta ina, amma sun ƙaryata. Saboda haka Allah ya kama su da irin ni'imar da ya masu, suka bar abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce. Bayan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in yi niyyar ruguza ƙasa, wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Saboda haka wannan shine Allah mai girma da ɗaukaka ya mana. Don haka a yau, kamar misalin da mai magana ya magana dangane da maganar abin da ya shafi rikicin Zangon Kataf, kamar yadda aka yi misali, ƙarewar maganar wai mu kawo ma musulmin Najeriya misali, ni sai da na tafi Zangon Kataf, muka tafi da kyamara bidiyo, muna bi muna ɗaukar hoton gawawwakin mutane a daidai lokacin da aka yi rikicin, ga kai can, ga ƙafa can, ga hannu can. Sannan kuma muka ɗauko hoto a makabarta, ga mu a rana guda a cikin garin Kaduna sai mu bizna mutum 100 ko sama da 200 a makabarta. Ga shi mun ɗauko a kyamara bidiyo, ga hotunan muna nunawa. Har ila yau ga Jama'at Nasril Islam tana ci da wuta, ga gurare gawawwaki a cikin garin Kaduna duk an ɗaɗɗauka. Muka yi foto, muka yi ainihin dubbing ɗin wannan kaset sama da 2,000. Duk jihohin da ke ƙasar nan ba inda ba mu bi ba, dare da rana muna raba wannan kaset ɗin. Wani tunatarwa za mu yi ma musulmi fiye da wannan? Me za mu yi fiye da wannan? Ba kuma inda ba mu bi ba muna tunatar da musulmi cewa lallai ne su tashi su yi himma su kare kansu akan irin wannan, ba su yi komai ba. To menene za mu yi, ko menene masu wa'azi za su yi fiye da wannan? Karewa ga mu a makabarta, ga mu a asibiti. A asibiti mun ɗauka, duk wanda ya mallaki kasa bidiyo ɗin ya ga haka. Ga mu a asibiti, ga hanjin mutum a waje, ga mutane a asibiti, ga mu a makabarta, ga mu a Zangon Kataf, ga Jama'at Nasril Islam an ƙona. Duk ku musulmi ba ku yi komai ba, sannan a dawo a ce malamai ne masu wa'azi ke da laifi. Menene masu wa'azi za su yi fiye da wa'innan abubuwan da suka yi? Saboda haka ku musulmi, aiki yana gabanku. Masu wa'azi sun sauke nauyin da yake kansu, iyaka kawai su karanta su faɗi. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu azab al-akbar. Kai ba mai tilastawa ba ne, iyaka kai wa'azi, ka gaya wa mutane ga yanda Allah ya ce, ga yanda Allah ya aiko da bayani. Iyakar abin da za mu kenan. Wallahi daga ranar da muka shirya wannan kasa bidiyo, muka bi gari gari, jihohi jihohi, muna faɗakar da musulmi su yi wani abu, ba su yi komai ba akan wannan. Na gane ba ranar da za a ce musulmin Najeriya sun farka akan wannan baccin. An kashe Muhammad, an kashe Sardauna, me musulmi suka yi? An kashe Muhammadu Ribadu, su abin nan Tafawa Balewa fa, kama shi aka yi, aka ɗaura shi a jikin mota ana jan shi, sai da aka ga ya mutu aka datsa shi gunduwa gunduwa. Me musulmi suka yi? Me suka yi? Saboda haka irin wannan musulmi aiki yana gabansu, ko su tashi su shirya, su gyara ɗabi'unsu da halayensu, su farka daga barcin da suke yi, ko su ci gaba da irin wannan mummunan zaman. Yanzu in ka zo ko ina a jihohin arewa, in ka je ka lissafa shaguna 1000 wanda ake sai da spare parts na kowane irin kayayyaki ko ma menene, za ka iske 99% na wa'inda yake ba musulmi ba ne. Ballantana guraren magani, ballantana asibitoci, ballantana sauran abubuwa.
A wasu guraren ma faci ranar Lahadi ba za ka samu wanda zai maka ba. Faci ma musulmi ana nan zaune kawai, sai dai a tara kuɗin ba tunanin ai wani abu mai kama da wannan. To yaushe za a farka? Sai dai kawai mu zo mu magana da baki muna kishin musulunci. Allah ya sauka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.